Wani makahon ango da ke shauƙin ganin amaryarsa ya ce, "Babban abin raɗaɗi a gare ni shi ne ba ni da ido da zan kalli matar da na aura a baya-bayan nan, sannan ko da 'yan uwana da mahaifinmu ya haifa a baya-bayana su ma ban san yadda kamanninsu take ba da duk da cewa muna tare da su a kullum." Saifullahi Muktar dai ya gamu da larurar makanta shekara 17 da suka gabata a lokacin da yake ɗan shekara 16 bayan ya samu matsala a idanunsa yayin da yake zuwa makarantar sakandare a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Cutar makanta dai ba ta hana Saifullahi damar kammala karatun nasa na jami'a ba a Jami'ar Bayero, kuma bayan nan ne ya samu aiki a Hukumar Kula da Sararin Samaniya ta Najeriya. Da farko dai kamar duk wani da ibtila'i ya faru da shi, inda Saifullahi ya ƙara da cewa, "Na ɗauka cewa ƙarshen rayuwata ne ya zo. Mun yi duk mai yiwuwa domin samun lafiya amma komai ya ci tura," inji Saifullahi. "Sai lokacin da ni da iyayena muka je wurin wani likitan ido a ƙasar Indiya, sannan yake faɗa wa mahaifina cewa ba zan sake gani a duniya ba. A lokacin ne muka haƙura, sannan na yanke shawarar amfani da rayuwata yadda ya kamata ta hanyar ɗaukar karatu da muhimmanci. Na kammala karatun digiri a Jami'ar Bayero kuma ban ɓata lokaci ba na wuce domin yin digiri na biyu, inda a baya-bayan nan na samu aiki a Hukumar Kula da Sararin Samaniya ta Najeriya. Wani abin farin ciki ma shi ne na doke har da mutane masu gani da suka nemi aikin a jarrabawar da muka yi. Shawarata ga masu larurar rashin gani irina ita ce kar su yanke ƙauna ga rayuwa. Na san cewa akwai raɗaɗi idan aka ce mutum ba ya gani, amma mutane da dama na fama da matsanancin hali da ya fi wannan. Ka je asibiti za ka ga mutane masu larura ta alaƙa ko kuma mahaukata." An dai ƙiyasta cewa 'yan Najeriya fiye da miliyan 50 na fama da larurar ido. Ƙungiyar Likitocin Idanu ta Najeriya ta gudanar da taronta na shekara a Abuja a ranar Laraba 13 ga watan Yulin shekarar 2022, inda shugaban ƙungiyar Dr. Obinna Awika ya ce kusan 'yan Najeriya miliyan 50 na fama da larurar ido. Ya ƙara da cewa akwai makafi da suka kai miliyan 300 a duniya, inda Najeriya ke da mutane miliyan 7 daga cikin alƙaluman. A duniya kusan kashi 40 na mutane na fama da matsala ta idanu, yayin da Najeriya ke da mutum miliyan 50, a cewar likitan. Dr. Sadiq Hassan, shugaban sashen kula da masu larura a idanu a asibitin Malam Aminu Kano, ya faɗa wa BBC cewa 'yan Najeriya miliyan 50 na fama da larura ta idanu saboda ƙaruwar mutane masu zuwa duba idanunsu a asibitin. Likitan ya ce babban abin da ke janyo matsalar rashin gani ba a Najeriya kaɗai ba har ma a duniya shi ne yanar ido. Mene ne maganin yanar ido? Dr. Sadiq ya ce hanyoyi da mutane za su bi wajen kare kansu daga kamuwa daga yanar gizo su ne kula da lafiya a koda yaushe, sannan a kula da wasu ƙananan cututtuka da za su iya ta'azzara matsalar. Alal misali, cutar yanar ido kan iya tsananta kan mutane da ke da cutar sukari, a don haka muddin mutum ya kula da irin waɗannan cututtuka to zai iya kare kansa daga kamuwa da yanar ido. Likitan ya ƙara da cewa wasu na kamuwa da yanar ido ne saboda yawan shekarunsu, kamar daga shekara 50 ya yi sama, yayin da ake haifar wasu kuma da ita. Daga ƙarshe Dr. Sadiq ya ce hanyar magance cutar a yanzu ita ce yi wa mai larurar aiki a idanu, saboda masana kimiyya na ci gaba da yin bincike don samo maganin masu larurar da za su yi amfani da shi. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kare mu ya kuma inganta lafiyarmu, amin summa amin.